Na mamajo, Ado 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 na mamajo. Ado na mamajo ne ya damu mata, na mamajo ne. Mata sun shiga uku, na mamajo ne, baya kunyar kowa, na mamajo ne, sai cin zarafin mata, na mamajo ne, Ado na mamajo.
Gobara, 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 gobara!
Da kuma, ka san me yake faruwa?
A'a, ai na ga bakinka da magana. Can gurin na kana nema mu tsaya, sai na ga kuma kana so mu wuce. Saboda na ga mai anini ya tsaya wajen. Suna ta faman fira. Da shi da mutumin da shi da mutumin ka, eh.
To, Lukman.
Na'am.
Zance na gaskiya. Ka san maƙoci da maƙoci amana ce.
Babba, babba.
Domin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama da ya ringa bayani akan maƙoci, haƙƙin maƙoci akan maƙoci, sai da ragowar sahabbai suka zaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba zai gushe da faɗar matsayin maƙoci akan maƙoci ba, har sai da suka zaci za a ce zai ci gadon.
Allahu akbar.
To saboda haka yadda muke da kai, na ga bai kamata in ɓoye maka ba, ya kamata in fito in gaya ma gaskiyar zance.
To.
Gidanka, gaskiya da akwai lauje cikin naɗi.
Ilu, kamar yafa, ni ke faruwa?
To da akwai namiji wanda ni na gan shi har sau biyu, karo na farko a gabana ya sa kaya.
Kayan me?
Kayan mata. Kaso na biyu, na biyo bayansa tiryan tiryan bai tsaya ko ina ba. Ina biye da shi bai sani ba sai da ya shiga cikin gidanka.
Ilu, cikin gidana fa ka ce?
Cikin gidanka haka na gan shi ido da ido ya shiga. Na ɗan yi jim ina shawarwarin in shiga in bi shi ko kuma me ya kamata in yi, tunda in na bi shi ai na keta haddi. To ina shirin yanke shawara sai na ji ana ihun gobara.
Kije ɗin nan.
To ina jin ihun gobara nan shi ya sa shi ma ya firgita. Ya fito a guje, na sake ganinsa ido da ido. Har zan bi shi. Sai na ga to gara in tafi kai gudunmawar gobarar can. To tunda Allah ya sa Allah bai mantar da ni ba, na zo na gaya maka. To ka ɗau mataki a gidanka.
Ilu, masu salon magana kan ce ko nisan gona
akwai kunyar ƙarshe.
Bari in shiga in je in same ta.
To yayi. Ni yanzu zan koma in tafi, shi isa ai na biyo ka nan. Kaga ai ga hanya ta ce. A fito lafiya.
Sai na dawo. Suwaiba!
Yaya? Yaya haka? Wannan kiran ka na maguza na menene kake min? Menene? Ya za ka riƙa min kiran larabawan ƙauye irin wannan? Me ya faru?
Suwaiba, wani labari ne na ji. To shine abin ya zo ya kaɗa min ciki, ya tayar man da hankali. Tunda bin kiɗi bai na rasa ina zan sanya kaina.
Me ya faru?
Bari Suwaiba. Wannan ai wani mummunan labari ne mara daɗin ji.
Ka gaya min wata masifa ce ta shigo garin nan, annoba ce ko menene? Ni duk ka firgita ni.
Ta faɗo da gidan nan nawa.
Nan gidan?
In dai ta tabbata abin da aka faɗa gaskiya ne ba.
Gobara ce ta kama garin?
Sai ba yau ba gara ma gobara ba, an san gida ne kawai zai ƙone.
A nan gidan gobara? A ina wuta ba ta kama a gidan yau, ni ban hura ma wuta a gidan nan ba.
Suwai ba.
Da Allah ki ji tsoron mai sama'u, ki ji tsoron mai arabi. Dan Allah, dan annabi, dan Allah, dan annabi. Suwai ba wannan zance gaskiya ne.
Eh, me ya faru?
Suwai ba, wai dan Allah gaskiya ne.
A'a. Wai menene hakan?
Wai da Allah wai akwai wani kwarto mai zuwa gidan nan?
Kwarto a nan gidan?
To haka dai na ji labari cikin gari sai faman bilin bituwa ake ana ta faman faɗa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wani ɓangaren? Tunda dai da kani sai kai sai yarinyar nan a cikin gidan nan, wurin wa yake zuwa? Wuri na ko wurinka ko wurinta?
A'a yo ni dai in ba kwartuwa ba, ai kwarto namiji aka ce ba mace ba. Kin gani? Kin goga in kwarto namiji ya zo ai wurin ku yake zuwa. Kin gani? Wannan abu, wannan abu.
Wannan wace irin magana ce mai warin gawasa? Ma duka ina wannan magana ta fito?
So ya baki bari kawai. Ai kin san ilu? Ilu ne ya ga mun ya ce yana ganin wani ƙato yana saɗaɗowa yana shigowa gidan nan.
Shikenan. Ka kuma wani mataki ka ɗauka a kansa?
A'a, ca ne ai wai bari in zo in tambaye ki in ji. Eh, me kike so a je a yi masa?
Ai kuwa yanzu in gaya maka wannan bayani ba ili ne ba gwanin ban haushi ba, kai ne. Kai ka fi bata min rani yanzu akan ilu. Har mutum ya tare ka ya gaya maka iyalinka suna fasikanci. Ka zo ka tare ni ka gaya min baka ɗau mataki, ai kamata yayi a ce ni fita ne na ga an abin da aka yi a waje. Ba wai ka zo ka tare ido na kana gaya ba. To shikenan zan tattara ina yana tafi sai in barka ilin ya zo ya dawo.
A'a, ya haƙuri, ya haƙuri. So ba. Kin ji malamai suna faɗa, ina jin malamin nan mai wa'azi yana cewa in ja akum fasiku bi na ba'in fatabayyanu an tusibu fatusbihu ala ma fa'altu nadimi. Shi yasa na zo in tambaye ki, ma ki bari zan alƙur'an zan je ɗauki mataki akan sa, bari je shirya. Ni
Ni kwarto, ni za a da kai da kai a wajen a garin nan.
Karki kuka. Share hawaye dan Allah, ba na son ga kuka ki, dan Allah share hawaye ki, haba soyayya ba. Ni ba alƙur'an zan koka miki, ni ma sai ki sani kuka.
Kwarto.
La ilaha. A ina zaka? Ina zaka ilu? Algungumi munafiki, a ashe shikenan kai na amince maka na maka ke kaje ka hada samun fitina a cikin gidana. To na je na tambaye wannan maganar da ka gama kace wani jibgegen kato, wani shirgegen kato yana shigan mata yana shigan man gida. To soye ba ta ce ƙarya ce ka zo ka kintima min. A'a wato kai na amince maka, kai kuma kana nema ka ci amana ta a baki Annabi Musa a zuciya Fir'auna ko kai ga macin amana. Dama an ce ai mugun kai na ƙarƙashin ka.
To Lukman, Tun da haka ka faɗa.
ina jin ka. Na faɗa, soyi ba ce ta gaya muku, ba ta taɓa man ƙarya ba.
Allah na roƙe ka, Allah ka bayyana mai gaskiya tsakanin ni da ita. Wato ita ga littafi ba za ta yi ma ƙarya ba, ni kuma ni zan maka ƙarya.
Ko shakka babu, yau ga ta a zahiri, ka je ka faɗa.
Allah ya bayyana mai gaskiya.
Na mama da ya dawo, mata babatin.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Suwai ba. Lafiya kika zo kika haka?
Lafiya ba kalau ba malam.
Me ya faru? Ko jikin ne ya motsa?
To na jiki ka ana ruwa ci makaɗi kana ganga ta jiki. Kai yanzu baka kula da abin da yake faruwa a cikin gidan nan ba?
To.
Baka lura da yarinyar nan ba?
Wace yarinya fa?
Indo mana.
Ai ne tirin da kika ja min kunne uwar gida. Kika ce kar in sake shiga sabga yarinyar nan. Tun daga lokacin nan sankal makalla kama baki nan like. Na je na samu ta wannan idan.
To gaskiya mai gida akwai matsala. Gaba ɗaya komai na Indo ya nuna cewa Indo tana ɗauke da juna biyu ne.
La ilaha illallah.
Leɓanta ya nuna, tafin hannunta ya nuna, ƙafafunta sun nuna, kuma uwa uba ga cikinta ya nuna.
Anya ba ƙoshi ba ne kuwa?
Wani irin ƙoshi? Ai kafin maka wannan magana duk wani mataki da ka san uwa za ta bi sai da ne mata bin ƙwaƙwafi. A taƙaice ma dai wata nawa bata wanke tsummanta ba. Ban ga ta bi wata ba a cikin gidan nan.
La ilaha illallah.
Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ina dabara.
Suwai ba. Kin ga abin da nake ga miki kenan. Na ce a daina barin yarinyar nan tana irin wannan yawon ganta fulfula ta kai nan ta kai nan ta je ta dawo babu kwaba. Yanzu ina amfanin wannan abu?
Yanzu mai gida to ina mafita? Domin ni duk basira ta ta kulle, komai na ya toshe. Ba na ganin komai na makance.
Ya haƙuri. Abin gudu dai ga nikan dare aka ce wai ka a niƙa da ƙwari. To haka za a tuka tuwon aji amma daina kuka. Tashi daina kuka.
Abin da nake so da ke, ki je ki tiɗa yarinyar nan. Idan kika tiɗe ta, ta gaya maki wanda ya mata wannan, wanda ya zo surfa mata wannan abun ɗin. In ya so da ganin musamman matakin da za mu ɗauka na gaba.
Yawwa, ko da na ji. Na gode mai.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.